Amma suna sulhu da masu bautar gumaka. Shi yasa zaka ji wasu ƴan uwansu suna yawan faɗa irin wannan zancen a da kaga wannan nau'in fa, kar ka ɗauka wata ƙungiya mai zaman kan, a'a, wannan sifofin da ake faɗa wanda ya zo a cikin hadisi, duk mutumin da ka gan shi da irin wannan sifa, to su ne ba shi da aikin amma shi tsakanin magana sallama ya faɗa, kuma mun yi imani domin mun yadda annabi ya san gaibu. Shi sa da ya faɗa haka za ta faru, babu shakka, kuma ta faru. Rage waɗanda suke ganin akwai magana, wannan rage nasu sun yadda gashi da cikin Sahih Bukhari ga lambarsa. To me ya faru lokacin da aka zo zamanin Sayyidina Aliyu, Allah ya kare da gare shi, an yi wa Sayyidina Usmanu shahada. Kowa ya san abin da ya faru na Jamal da abin da ya faru na Siffin, wanda a cikin Siffin wani abu ya faru. A dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi, yana cewa wato tamriqu malikacin, za a samu wasu jama'a su watse, wato su fice daga cikin wata al'umma wanda tare da tsakanin fariƙai guda biyu na musulmai baki ɗaya. Yace waɗanda za su yaƙi waɗannan sallallahu alaihi wasallam, mafi cancantar waɗannan jama'a guda biyu da gaskiya, to su za su yaƙi waɗannan mutanen. Sai gashi Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda gare shi, a zamaninsa a cikin wannan jama'ar tasa sai suka fice waɗannan mutanen. Su ne ake kiransu ahal harura'a, su ne ake kiransu khawarij, su ne wayanda suka fito suka ware suna la hukuma illa lillah. Saboda me? Kowa ya san a kabiyar Siffin an zo an yi taki a cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba da na Abdurrazzaq San'ani da Sunan al-Baihaqi, ya kawo tarihin abin da ya faru a wannan lokacin. Sai suka zamanto sun tunda sun yi fito na fito, Abdullahi bin Abbas ya je ya same su, ya ce ku me na ku na rigima da Sayyidina Ali ne? Me na ku na rigima da sauran sahabban manzon Allah? Su wayannan khawarij din babu wanda ya taba ganin Annabi Muhammadu, amma nan ga sahabban manzon Allah wai da su suke rigima. Su zo su samu Sayyidina Ali a masallaci fa suna cewa la in ashrakta la yahbadanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. To za ku saurare ni? Yace to bismillah. Abdullahi bin Abbas bai ce na same su mutane ne wanda ba sa bacci saboda sallah, ba sa bacci saboda sallah. Irin yadda a yau alhamdulillah mun gode wa Allah, ana kafurta mu, ana ce mana mushrikai, amma mun kalle sai mu ce a su musulmai ne, ba ta gari ne kawai. Sayyidina Aliyu ya ce hum min al-kufri farru. Aka ce to tunda ba kafirai ba ne ba, wato munafukai ne? Sai ce a ba munafukai ba ne, ai su munafukai la yazkuruna Allah illa qalila, wayannan ko kwana suke suna zikirin Allah, in ji Sayyidina Aliyu. Saboda wayannan mutane khawarij su din ne Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya tsaya yana tattauna da su. Da ya tattauna da su ya ce to akan maganar tahkimi, idan na gaya muku ayar Qur'ani za ku yarda da ita? Suka ce za mu yarda. Suka ce to tahkimin nan akan a kiyaye jinin musulmi ba shine aula ba da tahkimin ma da gashi a cikin Alqur'ani da Allah ya ce fa ba su hakaman min ahli wa hakaman min ahliha. Akan fa aure ne fa za a tura a je a yi tahkimin mazaje, ya kuma akan jinin musulmai? Suka ce eh to mun yarda da wannan. Mun ci ganimar wa'annan mutanen ba, to ya tabbata mun yaƙi musulmai, saboda haka sun kafarta, wanda ya haka ya kafarta. Idan kuma wato an san cewar kafirai muka yaƙa, to dan me ba ganima ba? Sai ta to bari tambaye ku, a yaƙin da aka yi da kuke cewa ba ku ganima ba, babu Nana Aisha a ciki? Suka ce akwai Nana Aisha. Suka ce to yanzu sai Abdullahi bin Abbas ya ce to idan aka ce Nana Aisha tana mahaifiyarmu, za ku a tasbuna ummakum Aisha? Haka ya ce musu, za ku iya riba ce Nana Aisha? Ice in kun ce za ku yi to kun kafarta, domin dai uwa ce ga duk mu'minin ƙwarai da gaske, kamar da Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani. In kun yi haka kun kafarta kenan baki ɗaya. To a nan wajen fa aka samu da yawa daga cikin waɗannan mutane suka dawo ɓangaren Sayyidina Aliyu da wannan kira da Abdullahi bin Abbas yayi. Abu na uku shine ci daga imaratul ana cewa lokacin da aka zo a Siffin, a Sayyidina Muawiya ya ce to ni na yadda in za a zauna a yi wannan sai ka cire kanka daga amirin, ni ma ba amirul mu'minin ba ne ba, amma sai a kyala mu'minin su zaɓi wanda ya cancanta a wata ruwaya. Sai ce to amma in ji Abdullahi, in ji shi Muawiya ya ce amma Sayyidina Aliyu ya fara sa sunansa, me yasa? Li fadlihi wa sabiqatihi. Ya fara sa sunan Sa sunana daga baya. Sai ce to wannan abin da ya Sayyidina Ali yayi, ya ce sunansa, saboda haka a nan wajen ya zama tunda ba amirul ba ne, to ya koma amirul kafiri da kaji mahaukata su ne hawarijancin farko kenan ba. Sai ce a to ku dakata, kun manta da aka zo sulhun Hudaybiya, ya manzon Allah yayi da aka ce haza ma salaha alaihi Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi Makka, me Suhail dan me yake cewa? Ta ce a da mun yadda haka da ba mu yake ka ba, ma sadadnaka anil bait. Yace abinda zaka yi, ka rubuta haza ma salaha alaihi Muhammad ibn Abdullahi ahla Makka. Wannan babu mai kokonto akan wannan. Shikenan sai kowa ya san to a nan wajen kaga ya ba su amsa. Saboda haka da yawa sai suka dawo. To amma daga baya, bayan shaidanin su ya koma wajen su, sai suka sake fandarewa. Ƙarshe sai na Ali sai ya kira su, ya ce kuna da abubuwa guda uku tare da mu. Abu na farko, ba za mu hana ku masallacin Allah ba, ku zo ku sallah a cikinsa. Abu na biyu, ba za mu hana ku fai uba na baitul mali. Abu na uku, ku sani ran da duk kuka taɓa wani musulmi, wallahi yaƙi ya faru tsakanin mu da ku, babu tsayawa. Shikenan, wannan abin da ya faru kenan a gurguje a taƙaice. Ana nan ana nan, irin yadda ka ga yau wasu suna nan a cikin dazuzzuka, har ma an samu wani daga cikin jagororin wannan rigima a cikin wannan ƙasa tamu, lokacin da ake zaɓe, ake kamfen na zaɓe, yana cewa kada fa a yadda a zaɓi mutumin da zai karkashe mana mayaka a cikin dazuzzuka. Wai fa ƙasar na ake wannan jawabin, kuma kowa ya san suwaye masu wannan aikin. To irin yadda kaga wannan zaman sa a cikin duka haka, tun wannan lokacin sahabban suke yi. Wannan lokacin sahabban wa'annan khawarij din suka koma cikin dazuzzuka suka tsaya. Sai Abdullahi Khabbab al-Aratti ya fito ya ce to shi dai gaskiya rikici da mutane yan Boko Haramun din wannan lokacin, ice ba zai iya ba. Saboda haka shi yanzu faran ne bi ummi, wato ya ɗauko ummu walarsa zai gari da ita. Ya aka yi, ya aka yi, sai ya biyo su. Allah yana biyowa suka gan shi, suka yi ramda shi, suka riƙe shi. Wane ne kai? Yace suna na Abdullahi bin Khabbab. Suka ce Khabbab dan Aratti, sahabin manzon Allah? Yace eh. Suka ce ka taba jin annabi, ai wato babanka ya ce annabi ya ce? Kuwa. Yace karanta mana wani hadisi da annabi ya faɗa. Sai ce annabi ya ce idan zamani ya zo kaga ana kashe musulmai, to ka zama ka gudu daga cikin wannan fitina. Fa kun Abdullahi al-maqtul wala takun Abdullahi al-qatil. Ka zamanto bawan Allah wanda za ka kashe, ba kai ne bawan Allah mai kisa ba. Suka ce haka kaji annabi ya ce? Ice ƙwarai. Haka kaji babanka ya ce annabi ya ce? Ce ƙwarai. Kai ka ce za su tuba. Suka kwantar da shi, suka sa mawuka suka yanka shi. Ita kuma wannan umul walada tana da ɗa a cikinta, suka sa wuka suka yanka cikin. Wannan shine abin da yake a rubuce a tarihin wayannan mutane. Saboda haka duk wani rashin imani da aka ce ai ga wasu ISIS, ga wata wace ce sun yi, an sa wane ne, an yi waye, an yi irinsa tun a farko. Kuma wayannan jama'ar ne, domin hadisi ya zo lokacin da Sayyidina Aliyu an Harawan ya daga wannan mutumin, domin manzo Allah ya faɗa shi wannan muhaddaj din cewa za a gan shi yana da dantsansa kamar nonon mace. Sayyidina Aliyu ya daga shi, yace jama'a kun gan shi wanda annabi ya faɗa? Suka ce eh. Ya kwantar da shi, ya kashe shi. Sai suka ce to alhamdulillah, yau an kashe na bakin tsanya. Sai na ya ce a'a, annabi ya ce min wallahi da duniya saura mutum uku sai an samu ɗaya a cikin su ba hawarji ne. Dan mu gane wato yadda zirin abin ya dinga tohowa tun daga wancan lokacin har zuwa zamanin mu yanzu. Domin duk abin da ke fitowa abu ne fa a fili, malaman musulunci sun sani, ba wani ɓoye ɓoye. Hatta duk wanda ke bin irin su malamin nan dudu ɗin nan a Shinkidi Almurtani, za mu ji ai yayi wato tattaunawa da muƙabala da jama'atu takfir. Su waye jama'atu takfir? Su din ne dai. Sannan ka ɗauke wannan duk mu ɗauko saboda lokaci mu jawo tafiyar mu dawo zamanin Muhammad dan Abdul Wahab. Muhammad dan Abdul Wahab, duk mutumin da yake so ya duba tarihin waye Muhammad dan Abdul Wahab, ka duba duk inda ka je kana neman, bari ka ɗauko yanzu misali, idan kana neman littafin tarihin malaman hadisi, ai littafin hadisi zaka duba ko? In na fiqh ne, fuqaha zaka duba ko? In na malaman Arabiya ne, tabaqatun nuhat zaka je ka duba. Na tafsiri, tabaqatun tafsir zaka je ka duba. Amma shi in ka ga Muhammad dan Abdul Wahab, to sai dai a baka labarin ta'addanci. Magana ta gaskiya kenan. Wannan shine abin da Kausari ke faɗa da kansa, cewar babu shi kwata-kwata, babu shi a tabaqatul fuqaha, babu shi a tabaqatul muhaddisin, babu shi a tabaqatul, babu samsam, ko ina ka duba ba za ka same shi ba, sai dai a wannan tabakokin. Kuma shahidi akan wannan, Ɗauko littafin su wanda su da kansu suka yi shi na musamman, wanda suka kawo tarihin wato shi Muhammad dan Abdul Wahab. Akwai Unwanul Majd fi Tarihi Najd. A cikin a ciki idan mutum ya duba zai ga irin abubuwan da ya dinga yi na bajinta. Yana ba da labari al'ummar ta musulmai sun je sun kai hari guri kaza, sun kashe kaza, sun kashe kaza. Ka duba littafin Kashfu Shubuhat nasa, zaka ji na cewa abin da ka gaya min, ka ce Allah ya ce a guri kaza, Annabi ya ce a guri kaza, ni ban gane ma'anarsa ba. Dan Allah, ka taba ganin ayyuhal mushriku? Haka yake cewa, ayyuhal mushriku. Wani mushriki taba gani mai bautar Lata da Uzza ya zo gaban ka yana ja maka ayar Qur'ani? To ka ɗauko a cikin Unwanul Majd abin da shi Muhammad dan Abdul ke faɗa cewa wani Ibnu Ma'mar mushriki ne. Yace yayin da musulmai suka tabbatar mushriki ne, sai aka je aka kashe shi a masallacin Juma'a. Wa qatalnahu wa huwa fi musallahu, mun kashe shi na gurin sallarsa a ran Juma'a. Wannan a cikin fa Unwanul Majd fi Tarihi Najd na Ibn Gannam nasu ne at-Tamimi al-Najdi. Kuma wani abu da yan uwa ya kamata mu kula da kyau, wancan bayani na Harqus bin Zuhair at-Tamimi, ɗauko nasabar Muhammad dan Abdul Wahhab daga cikin littafin unwan wannan Unwan Majd ɗin, za ga an gaya ma Muhammad ibn Abdul Wahhab. Duk in an gama kawo sunayen yan iyayen nasa, sai an ce maka at-Tamimi an-Najdi, kuma Harqus bin Zuhair at-Tamimi an-Najdi. Dan Allah, ina maganar manzon Allah, inna min dhi'i haza qauman? Wannan abu a fili, ba ɓoye ɓoye. Saboda haka mu sani yan uwa, ba maganar wannan tashin hankali ne yanzu da muke ganin sa ba. Wannan abu ne a fili. Yadda aka ba da labarin an kashe mutane, mu a Kano ba mu san labarin an shiga masallacin Juma'a an sa ban ba? Iyayenmu me suka yi aka je aka kashe sa wannan gurin? Kuma su waye hamla waye? Wannan abun a fili yake, ba wani ɓoye ɓoye. Wai dama can abin da saka ce a zo a zauna, wai a ta'amul ne ma al-mukhalif, wanda wannan gashi a rubuce an san cewa wani ina da aƙida kaza. To amma alhamdulillah, tunda ba duniya aka haɗa ka zama ɗaya ba, akan samu a cikin umumi a samu wani khususi. To tunda an samu haka, to wannan ba matsala ba ne ba, sai a samu dan a samu ci gaba, a samu gyara. Kuma su kansu ɗin da ake cewa ba su ɗin ba ne, ai sun san mafakar sauran. Wannan yana daga cikin hikima na a zauna da irin wayannan mutane, a san yadda al'amura suke. Saboda haka jama'a, wannan dan bani ni da ma na san wannan babu lokacin da za a tsawaita jawabi, kuma ba lokacin da za a yi wani zance mai tsayi, amma dai ina kira ga al'umma, ina kira ga al'umma, ka tsaya akan abin da ka samu magabatanka a kai, ka tsaya kan abin da ba sai an ja shekaru ana abu, wani mushriki ne, wani mushriki ne, yanzu kuma na gano musulmi ne. Kakkai wannan al'amarin. Mun ji wannan abin a zikirin Allah, mun ji wannan abin a laya, mun ji wannan abin a rubutun sha, mun ji wannan abin a carbi, duk kuma da idan mu da hankalin muke ganin wannan abin. Yanzu da a wancan lokacin an tsaya haka za a ta yi. Sannan abu na ƙarshe, mu kula da wani abu cikin jama'a. Alhamdulillah, mu ne wa Allah godiya, yanzu nan muka ji jawabi da shi MC Shehu Muhammad al-Bakri, Allah saka masa da alkhairi ya tsawaita rayuwarsa. Eh, dodon makiya shugaba sallallahu alaihi wasallama. Mun ji wato a wannan bidiyo da ya mana playing dinsa, a cikin sa yake maganar Rufa'i, wato shi al-Ashmawi ar-Rufa'i, wanda yake dan ne ta Rufa'iya jagora, amma gashi dan dariƙa ne, kuma gashi littafi ni abin da ke tsare mun kai, wai dan Allah su mutanen nan ku yi gira mana, ku ce to tun littafin dariƙa ne karanta, mu ma bara mu littafin Izala na fiqh mu dan karantarwa. Abu na biyu kuma, abu na biyu, na ji wani yayi karambani, wai ya shiga Mukhtasar Khalil. Kai, Muktasar, akramaka Allah, Mukhtasar Khalil rijaluhu ana cewa ya fara da yaqulul faqiru almudarru, ya kare da fala iskala. Littafin Muktasar wanda a cikinsa kana karantawa za ka dinga jin zantuka kala kala kamar zaurance. Littafin ɗin wanda a cikinsa tsakiyarsa kana zuwa za ka ce ma nudiba lazi uhubatin limutajin zi uhubatin nikahu bukirin bikirin. A cikinsa shi za a wannan magana ake magana. A cikinsa za ka zance ahalul qada'i adulun. A cikinsa za ka zance wato arriddatu kufrul muslimi bi sarihin aw qawlin yaqtadihi aw fi'lin yatadammanuhu ka ilqa'i musahab wa shudda dhunnarin aw qawlin bi qidamil alami aw baqa'ihi.
Wa wasa to ga tahaddi mai sauƙi, tahaddi mai sauƙi. Kazan ko dan tamare mata mun tahaddi, muka ce masa fito ka ba fito mana da lanya futa ta gagara, ko ba haka ba? To kai ma ga tahaddi, ba sai an je da nisa ba. Akwai muqaddimar da bata wuce shafi guda ba a cikin Musa Halil. Wannan ya kulla fakirin daga zuwa kitabu dahara iya nan. Fito kai mana sharhin ta, gobe zan koma izala. Fito kai mana sharhin ta kawai, ba wata magana. Kuma ma bari ka ji, kai a cikin muqaddiman ma mun rage ma irin su wa bit tarjihi libn Yunusa wa bil zuhuri libn Rushdin wa bil qawli lil Mazari, duk mun ba ma. Abinda muke so ka zo kawai, wato iya wajen almafahim wa atabiru min almafahimi mafhuma sharɗi faqat, iya nan zaka zo kai mana laraban sa kawai, shikenan magana ta wuce. Assalamu alaikum warahmatullah. Au au.
To alhamdulillah, shi ko wannan sai ya tuna min lokacin da zai ja muktasar ɗan gidan Malam Nura Azai Raddi, sai ya ɗauko muktasar ɗin. Su ko malam kaga su dan ana jan sa an gane shi ko da zai raddin sai da ya ɗauko littafin. To alayi halin ba abin da ya ban takaici a cikin jawaban, ya ce wai 'yan ɗariƙa in za su yi karatu, in baituka ne sai ka ji mu raurau, idan kuma hadisi ne sai ka ji muna tangal-tangal. Biyu, ya malaminsu ya zo Kano ya ci musa a baka,